Anas bi anna an-nabiy tazawwaja bi Safiya unwa. Anan muka bayanin magana auren nan na Safiya cewa dole ya mata, cewa ƙarya ne. Wa annahu ja'ala ittiqa sadaqa, ya mai da sadaƙinta yancinta sadaƙinta, auren dole ƙarya ne, ba lallai ba ne. Amma dai ayyan kana al'amru, ya itirafi da ƙarya yake duk bayanin auren nan da yi. Ta fito a kasan wani ya kwata, a maimaka masa yi da wani kawunan guda uku, a cewa da shi zaɓo ta wannan duk ƙarya ne. An je ya yi kwana uku da ita a dokar daji, an fito ya kiɗime, yana sa ƙafa ta taka ta hau, yana juyowa ya lulluɓe ta a daina kallon masa ita. Haka fa yake a Buhari ya dinga maimaita ta. To wallahi tallahi yana nan sun ruwaito daga gunsa ya ce Allah duk ƙarya nake shirga muku, duk ƙarya nake. Ta haka ni ba ni na ce makarici ba, riwayoyi ne da shi kansa ya faɗa nan ya ce an yi ce a ƙarya nake ba shi ya yi kansa. Wanda zai ce ba makarici ba ne tauna zancen da ne. Saboda haka aka muka gangaro, na tabbatar muku wanda batun aure ƙarya ne ba ai ba na dole. Maganar sahaba'u ƙarya ne, rauha'u ƙarya ne. Hadisan nan 4200, 4201, 585, 586, 5169, kullu asadir ba ai ba. A ilmance ba wanda ya tauna, ba abin da ya dame su na miyagun maganganun da yake gaya manzon Allah, abin da ya dame su abincinsu. Haka wani tsohon soja ya faɗa da ya bar izala a kwanan nan ya dawo a sabul kafi, ya ga 'yan kafin da ya karɓi ɗariƙa a hannunsu, ya bar wani babban malamin izala gar na kaki da a yanzu ba su da irinsa. Ya ce to mutumina ne, na je mai da lambobin hadisan nan na buɗe na karanta mai maganganun nan da malamin ne ke faɗa, me za ka ce min haka? To me zan ce maka, abin da yake faɗa dai mun duba haka ne akwai. To yanzu me matsayinsu? Ce ah to kawai kuma nufinsa sai mu zo mu bi shi, za mu ci gaba da buga da shi kawai, shi kenan za mu ci gaba da buga. To shi kenan kawai sai mu zo sai mu bi shi. Eh wai shi yadda ake cewa da cewa digiri na uku, digiri na uku. Kullu asadir. Sannan na kawo muku ba da ka ba, riwaya tana komawa wajen wa ayatuka nurun tadi biya man tasha'u. Riwaya tana komawa wajen abin nan Abu Talha, ana kawo muku sai ga ci ta fito lafiya. Sahaba'u me aka yi wannan abin nan arsa kai arsa, hadisin arsa abin nan kwanan ga abin nan ne ma'aiki yake yi na nuna wa magauta taɓa riga kan ka isa iyakar ta kenan. An kawo? To na tabbata muku wannan kamar da ya zo a Bukharin 365 da ya ruwaita daga Abu Talha, sai ga ƙaryar ta fito sadda yake gaya wa ɗabaƙar ƙasa can su Sabitu ya dinga wannan, amma suka tada ya gaya musu gaskiya saboda a lokacin da matsala yana ruwaita kuma daga wa Abu Talha dan bai je ba. An duba an gani abin da yake faɗa wasu waɗancan daban, wannan ɗabakar abin da yake faɗa daban, can yana nuna shi akai, nan yana shagon Abu Talha a yaji. Sai ka tauna wannan, a nan za ka tabbata na yi masa ƙarya ko kuma na faɗi gaskiya. وفوق كل ذلك روى البخاري أن نسي أن جميع ما قاله من قصة صفية في أكثر من 20 مكانا كان كذبا. Ya ruwaito daga shi Buharin nan ya ruwaito, na nuna muku gunnan daga Anas ya ce duk abin da ya faɗa gu sama da 20 an je yaƙi an kamo ta an ganta kyakkyawa har ma an raba ta fito rabon wani, aka zo aka mai tsegumi baka ga kyanta ba, ya ce ku je ku je ku zo min da ita. La ilaha illallah.
Annabin su suke wa wannan kyakkyawa ce baganta ba ku ce zo da ita. Da ya kyallara ya ganta sai ce ban da wannan, a je ta gefe tafi kama guda uku. Haka fa yake ba Abu Harifa. La ilaha illallah. Wai wannan ƙazantar ake gusarwa da annabi, wasu ke ta bambaro kai. Wai gusar da wannan shine cin kin sahabbai, cin mutuncin. To kai kuma da kake tabbatar da annabi wannan me kake yi kenan? Iz kattamma sabi Safiya fi qabla Khaybar bi sana, ya ce kafin Khaybar da shekara guda ma aka kama Safiya, aka ribato ta a yaki. Haka ne? 385. Ba haka Anas din ya faɗa ba? Anas kuma Bukhari ya ruwaito daga gunsa. A Usfan aka ribato ta kafin Khaybar ma da shekara guda. Kenan duk wancan labari ya zama me? Dan Allah dan annabi jama'a, yanzu wanda yake wannan in ba a ce masa makareci ba, akwai makareci duniya? In bai faɗi maganganun nan ba, Buhari da ya nasabta masa ne masa sharri. In kuma 5,000, 385, 385 aka ya ce a Usman aka kamo ta. Usman an yi ta kafin Haibar da wata 11. A tsakaninsu ma akwai yaƙin gaba, gazwatu da gaba tsakanin Usman da Khaibar. Dan me ba za a ce da mai wannan magana makareci ba? Duk abin da ka faɗa nan kan ma'aiki a matsa gaba ka ce ma ba ma a gurin ma a yaƙin duk da ka faɗa ba na aka kama ta ba, ba za a ce baka makareci ba. Mun ka kora zance darasi na 38 a nan ne na faɗi ruwayoyi mabambanta daga Anas 946 Bukhari, 2235 Bukhari, 4211 Bukhari. Wa fiya min ihanati ma la yakhfa, ya ta wulaƙanta manzon Allah. Min huwi yuhawwilaha wara'ahu bi aba'a thumma yajlisu inda ba'irihi fa yad'u rukbatahu fatad'u Safiya rijlaha ala rukbatiha tarkab. Duk wannan ba abun su ba a komai yake ba. Sayyidina radiyallahu anhu yake ga manzon Allah wannan. La ilaha illallah. Fi azbattu anna hadith as-saba'i kana muharrafan. Na tabbata wannan na saba'u da ya ce ƙarya ne, ƙirƙirar ne, canjawa aka yi. Wa inna ma nazala nabi bi zalika al-makan inda maqdami Khaybar. A guntawa ma ya zauna a sahaba'u, kuma zaman da yana na yini ne ko kwana ba a yi ba a gun. Din na kawo muku. Kuma yayi ne dan ya nema wa waɗanda ba su da guziri guziri a gun masu shi. Kuma da Buharin yake. A Buharin aka juya aka ce a dawowa ne da ya zo da amarya yadda zango a nan ya kwan uku. Ana zaune jikum ana jiransa da shi da yarinya. Ku ji kunya, ku daina mutane ƙarya. Inda wannan za a yi maulidi a daina maulidi. Darasi na 39 na kawo tarkizonsu kan Haibar mai sirrinsa. 39 ku koma za ku gani me sirrin tarkizi kan Haibar. Shine kama hannun Ali. Zan ba da tuta ga turkakau mai sifa kaza, mai sifa kaza, kowa ce shine ce ba kai ba ne. Da ƙarshe ce na Ali ba dalilin kenan dun ba sifan nan. Wallahi ita ce. Ai ku duba Bukhari wa ma kunna narjuhu, a ran mu ba Ali muke so ba. To Allah kuma shi yake so. Saka nace ni na gane inda annabi yake ina gun. Wa qawlu kitabillahi sharwahu hasbuna bima janibi ma jaa wa qala an-nabiyyu ta'assub wa hasbi kitabullahi raddul li'itrati wa raddul ladhi radda shari'ata yundab. Fala ka rasulillahi fi ar-ra'yi la wa la yuqasu bi wahyi llahi ma qala mazhab. Fa Ahmadu ma'sumun qiyasu wa qa'ilu ghayra ma yaqulu fa zaka al-qawlu qawlun musabsab. Muna kan haka, mun gane inda annabi yake, muna gun. Kuna da ra'ayinku, hasbukum kitabullah wa nahnu laysa hasbuna kitabullah illa ma'a itrati rasulillah. Nahnu hasbuna kitabullah lakin ma'a itrati rasulillah. Tabi ku yarka ku bita mu, hasbukum kitabullah. Kun baje su, kun kashe, kun yi komai. Mun kuma muna cewa kalla, hasbuna kitabullah wa itratu rasulillah.
Me da rigimar duniyar nan ta yadda ka bauta wa tsumburbura? Sai dan rigimar kai ka tsaya hasbuna kitabullah, na ce hasbuna kitabullah wa itratu rasulillah. Ko majalisar ɗinkin duniya aka je zan kada kai, dan za ta ce je ka kai harkarka. Kuma dokar Najeriya ma ta ce in harkata, ban maka sharri ba, ban hana ka kai mun ba, amma ka sani ƙarshe zan galaba kanka. Dan jama'a hujja suke cigiya. Ban hana ka kulle kulle ba, ɗaukan matakai duk ka gama, a ƙarshe hujja ce za ta ƙwaci mai gaskiya ni da kai. Kai ta kulle kulle, ni ko in sa hujja in ta kulle ka da ita, ka nuna ƙarfinka in sa hujja in tarafkanka, har ƙarfin naka ya ƙare hujja ta aikinta bi iznillah. Ya jama'a, darasi na 40 nan ne muku bayanin ƙararraga na Aisha ta fito ta rushe duk hadisan Anas cewa kwatatta yayi diya ya biya, ya ta ce daga Safiyu ne ta fito, daga Safiyu. Na kawo dukkan duba a kaso ta fito mai suna Safiyu, aka kira ta Safiya, in ji kishiyarta wadda ta fi kowace kishi a mata, ita ta faɗi wannan. Da an yi wancan labaran ita za ta fi kowa yaɗa su. Suka ƙyale nan uwar muminai, suka ɗauki sayyidinansu